Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 16, wanda Kalisa Daidar ta rubuta. Wanda muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Aliyu yake cewa amma Aliyunki ne ba a canja miki shi ba, duk ya rikice ba kaɗan ba yana riƙe da ƙafarta. Kallon su kawai Abi yake bai ce komai ba, amma ta ji daɗin hakan ta shafa kansa cikin sanyin murya ta ce, Allah ya maka albarka. Ɗagowa ya yi da sauri ya ɗaura hannunsa a kan cinyarta ya ce, na gode amma. Bata kuma cewa komai ba ya koma ya zauna ya langwaɓar da kai yana kallon ta ya ce, to wace matar kika zaɓa min amma? Kallonsa ta yi babu yabo babu fallasa ta ce, ba wata bace illa ‘yar uwarka wato ‘yata. Zaro ido ya koma baya da sauri ya ce, Batul? Ta haɗe rai ta ce, ita fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya dinga maimaitawa kenan yana kallon amma da ke ta rararsa tana karkaɗa ƙafa. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. A ɓangaren Ajidda kuwa, tun ranar da suka yi waya bata sake kiran shi ba, sai ma ɗaga wasu momi hankali da ta yi a kan abin da ke shirin faruwa tsakaninta da Abu Turab. Su momi ganin abin na neman zama musu matsala don ta daina kula kowa, ita fa sai an san yadda za a yi mijinta ya zama kamar yadda yake a da. Zainaba ce ta kawo shawarar su ziyarci sabon bokan da ta ji an ce yana aiki kamar da bakin wuƙa. Amma ba a ƙasar nan yake ba, yana can cikin Chadi. A ranar da suka yi shiri a kan gobe za su tafi, da daddare momi da kanta ta je ta sanarwa Daɗi a kan za su yi tafiya gobe. Da ya tambaye ta inda za su, ta ce mishi ai kakarsa a Jidda ce za su je gaidawa saboda tun kafin aure rabonta da ita, kuma ba ta da lafiya ne. Da mamaki yake tambayan mom akan dama a Jidda bata koma ba ne tun bayan bikin, dan shi san bai san ma tana cikin gidan ba. Momi ce ta ce mishi eh, wai mijinta take jira, akwai abin da yake yi a nan. Cewa ya kuna dawowa ta koma wajen shi ta zauna a can inda yake, me amfanin ta zauna mai a gida, ta je can gidan nashi su zauna idan kun dawo. To kawai momi ta ce. Cek ya yi musu sanin ya ce su rubuta iya kuɗin da suke so za su buƙata tun da ziyara za su. Ba su sanar da mishi da cewa a mota za a yi tafiyar ba ma. Washe gari ƙarfe 6 suka ɗau hanyar Maiduguri, daga nan za su shiga cikin Chadi. Tafiya sosai suka yi bayan sun isa Chad kafin su isa ƙauyen da bokan yake. Da ƙyar suka samu suka je inda yake. Wata bukka ce da na gani. Babu komai a cikinta sai duhu, sai wani ɗan haske da yake fitowa ta windon bukkar. Da zuwansu ya ce musu ya san abin da ke tafe da su. Duk da dai akwai abin da har yanzu ya kasa ganowa, shi ma bai san mene ba, amma abin babba ne. Kuma nan gaba yake shirin faruwa. Har sai da ya ce musu duk laifinsu ne da tun farko kamin bikin ba su neme shi ba, da duk matsalar nan ba za ta auku ba. Hankalinsu ne ya ƙara tashi, gaba ɗayansu babu ma irin Ajidde, suka shiga ba shi haƙuri kamar sun yi mishi laifi. Za ta iya yin komai akan in dai akan Abu Turab ne. Gaban bokan ta sake matsawa ta ce, na ji ranka ya daɗe, amma tun da al'amarin bai faru ba yanzu, ni a yi min abin da zai manta da kowa kuma ba zai sake waiwayan gida ba. Sannan daga baya sai mu san yadda za mu ɓullo wa abin da ke shirin faruwa. Kai ya kaɗa a bayan ya gama jin batunta ya ce, hakan ma ya yi. Tashi ya shiga wani ɗaki daga cikin bukkar ya fito riƙe da wani ƙwarya. Sai da ya zauna ya miƙo mata wani kuttu ya ce, ga wannan za ki samu tsohuwar baƙar tsamiya, da hannunki za ki jiƙa ta, sai ki ajiye shi a waje mai danshi da sanyi. Kada ki bari rana ya taɓa shi. Kuma wannan, ya miƙo mata wani busasshiyar fata ya ce, garin magani ne a ciki, tun da dama ya ce ki yi tafiyar ki to ai aikin zai zo da sauƙi. Wannan garin a ƙofar gidanki za ki barbaɗa shi, sai kuma wajen kwanciyar shi nan ma za ki barbaɗa maganin. Kin ga yadda wannan tsamiyar ke da tsami a duhu, haka zai riƙa ji duk lokacin da ya tuna da gida. Sanyin nan kuma da kika ajiye a wajen, duk lokacin da ya ganki ya tuna da ke haka zai riƙa jin sanyi a cikin zuciyar shi. Garin nan kuma da zaki barbaɗa yadda iska zai kwasa ya tafi da shi waje.
Waje ya shafe, haka zai shafe babin gidansu a ƙwaƙwalwar shi gaba ɗaya. Duk maganar nan har suka gama da yarensu suke yi. Wani irin murna a Jidda take ji har cikin ranta, shikenan za ta sami yadda take so. Kuɗi masu yawa suka zube mishi tare da mishi alƙawarin dawowa kwana bayan kwana 2. Suna fita a Jidda ta dubi Momi ta ce, "Mom, gobe zan koma, ina da biza, ticket ɗina ticket kawai zan siya. Shi ma online ɗin zan yi don ban san lokacin da zai koma ɗin ba. Gara na je tun wurin gama abin da zan yi." Momi ce ta ce, "To shikenan, duk yadda aka yi sai ki faɗa mana a waya. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a." A daren suka ɗau hanyar birnin Chadi murna fal ciki. Batul na gama shirin makaranta ta zo yi wa anti sallama za ta wuce. Bayan ta gaida ta ta ce, ne anti ta ce, "Yau in na tashi daga school zan je gidan su Farida." Dagowa anti ta da sauri tana kallon ta ta ce, "Me za ki je ki yi a gidan?" Da mamaki Batul ta dubi anti don bata taɓa hana ta zuwa gidan ba. Asali ma ita ke sa ta zuwa ba don tana son zuwa ba. Cewa ta wajen Farida zan je. Na ce mata zan zo idan jiya ban je ba shine yau. A taƙaice anti ta ce, "No, ki bar zuwa. Ki bari sai wani lokacin sai ki je. Ki dawo gida in kin gama lecture kawai." Jiki a sanyaye Batul ta ce, "To anti, na tafi. Allah ya dawo da ke lafiya." A haka ta fita daga ɗakin. Tana fita kiran Abdallah ya shigo wayanta, sai da ya kusa katsewa tukunna ta ɗauka. A hankali ta ce, "Hello." Wani ƙayataccen murmushi ya saki ya ce, "Habibti, ina fatan dai kina lafiya ko? Na ji muryarki gaba ɗaya ta yi ƙasa." Ce mishi ta yi, "No, lafiya ta ƙalau, yanzu ma school zan shiga, tun ɗazu na tashi." Ya ce, "To okay, na gode darling. Amma zan biyo ki makaranta saboda ina son na ga kyakkyawar fuskar nan taki." Ce mishi ta yi, "To sai ka zo." Ta shige mota kawai ta wuce school. Gaba ɗaya ji yayi kanshi yana yi mishi nauyi, idon shi ya canja kala ya zama ja, har wani gumi ne yake tsafo mishi a goshi. Ya girgiza kai yana ci gaba da ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya ji bugun zuciyar shi ya ɗan daidaita tukunna. Ya kalli Amma da ke hararsa har lokacin ya maraice murya ya ce, "Amma don Allah ki yi min rai ki aura min wata daban, amma ba Batul ba, yarinya ce fa ƙarama, kuma ƙila ma ba za ta rasa saurayin da take so ba." Wani irin kallo Amma ke mishi, hakan ya sa ya sunkuyar da kai ya kasa ƙarasa maganar. Amma ta ce, "Ko ma dai jaririya ce, idan ita ɗin muka yi niyyar haɗa ka da ita, don na san za ta fi mana babba a kan macen da ka aura. In kuma nuna mana za ka yi ka isa ba mu isa ba, to shi kenan, bismillah. Ai dama ka saba daga sanda ka yi aure haka kake ta mana abin da ka ga dama." Rintsa ido ya a hankali ya ce, "Wane ni amma, insha Allah yadda kuka ce hakan za a yi." Jin ya faɗa haka ne ya sa Amma sakin fuska ta juya ta kalli Abi ta ce, "Dama na san ɗana zai mun biyayya, tashi ka je. Allah ya shi maka albarka, babu ɓata lokaci za a yi komai don ka koma bakin aikinka." Shafa kanshi ta yi ta ce, "Allah ya maka albarka." Da ƙyar ya samu ya miƙe daga tsugunan da yake, ya yi masa sallama ya fita daga falon. Abubuwa ne suka yi mishi yawa a kan shi. Shi ta ina zai fara sanar da Ajidda ma aure iyayensa za su yi mishi, kuma ma matar da ba wata bace illa Batul, yarinyar da bata wuce shekara 18 ba. Tsabar kawai shi gani yake ta yi yarinya za a ja masa raini ne kawai. Me zai yi da Batul? Yarinya ce fa kamar 'yar cikin shi. Sai a sannan kuma ya tuna ai yarinyar da masa ce masa yake so ne ma sosai kamar ran shi, amma ya haƙura. Tunawa da ya masa ya sa shi saurin ciro wayar shi daga cikin aljihunsa ya lalubo namba ɗin masa, dialing biyu ya ɗaga. Dama yana ɗaga ya ce, "Dama ana jin ka a gari?" Abin da masa ya fara faɗa kenan. Share tambayar da masa ya yi mishi ya ce, "Kana ina ne? Ina so mu haɗu." Ya tsaya jin me masan zai ce mishi, cewa ya yi, "Na fita yanzu bana gida, amma kuma zan da nan da awa ɗaya." Ya ce, "To shi kenan, zan je gida yanzu, kafin ka dawo zan shiga na gaida Yamira. Sai ka dawo ɗin saboda ina son mu tattauna wasu maganganu da kai." Da haka suka katse wayan. Suna gamawa ya murɗe ƙofar ɗakin shi ya shiga ya ɗauko key ɗin mota ya fito.
Tare da hanyar gidan su Masa ya ɗauka, cikin 'yan mintuna ya isa gidan ya yi fakin, bayan an buɗe mishi gate ya shiga, side ɗin Yaya Mairo ya yi. Ta yi mamakin ganin shi, don rabon shi da gidan tun auren shi da Ajidda da ya zo ya yi mata sallama. Mamaki shimfiɗa a fuskarta ta ce, "Wata sabon gani babana, kai ne a gidan nan yau, ashe ka shigo gari." Ƙarasowa ya gabanta ya zauna ya ce, ya gaida ita cikin harshen su, "Ina wuni? Eh, na shigo amma ban ma daɗe ba." Ya ƙarashe maganar da murmushi a fuskar shi, hira sosai suka yi. Har tana ce mishi matar shi dai ba a ganinta, har sun manta kamanninta ma. Suna nan a zaune Masa ya shigo da sallama, tun daga can ya tsaya ya ƙare ma Abu Turab da ke gaban Yaya Mairo kallo. Ba makawa Abu ne dan ya gan shi amma ya rame sosai. Ko meye dalili oho, ya ci gaba da shigowa abin shi cikin ɗakin. Hannu ya miƙa Abu Turab tare da cewa, "Malam, an daina ganin ka ko? Rabona da kai fa tun da na je wajen ka kamin ka zo gida. Wata 2 kenan bayan aurenka. Wato kai da kai aure shi kenan ka manta da kowa da kowa ko?" Yaya Mairo ta ce, "Abin da na gama faɗa mishi kenan. Na ce gashi matar ma bata haihu ba, bare mu je can mu ga yaya suke." Saukar da kanshi ya yi ƙasa da shi ma abin ya yi masa yana damun shi sosai. Gashi nan har yana son zame mishi matsala. Masa ne ya sa dariya ya ce, "Ka ji ko? Ashe su Yaya Zaman ma jiran jikansu suke. Sai ka yi ƙoƙari ku samo musu kai da Ajidde, kaga sai su ji daɗin daɗi. Ko da ba kwa nan ai sai ka bar mana ɗan a nan." Wani kallo ya sakar wa Masa da ya sa shi ƙara yin dariya ya ce, "To ba gaskiya ba ne?" Miƙewa Yaya Mairo ta ta shige daga ciki, su kuma suka wuce can ba ɗin Masa. Suna shiga ɗakin ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin tare da miƙe ƙafafuwan shi. Masa ya dube shi yana buɗe firij zai ɗauko ruwa ya ce, "Wai gajiya kai ne haka? Na ganka gaba ɗaya wani sai a hankali, ko kuma duk cikin canjawar da kai ne?" Wani irin kallo ya wurga wa Masa. Ya tashi da kwancen da yake ya zauna, ƙarasowa kujerar Masa yayi shi ma ya zauna tare da miƙa Abu Turab ruwa. Karɓa ya bayan ya sha ya rufe ya ajiye kwalbar daga gefen shi ya fara magana kamar haka. "Musti, kwanakin baya lokacin bikina, kama na ga ka ce kana son yarinyar nan, har yanzu kuna tare ne?" Ya yi tambayar yana kallon shi. Gaba ɗaya kan Masa ya ɗaure. Dan shi bai san ma wace yarinya yake tambaya ba, cewa yayi, "Wace yarinya kake nufi?" Ce mishi yayi, "Yarinyar nan ƙarama mana, yarinyar anti." Tsaki Masa ya ja ya ce, "Ka ji da wani zance. Ina wata anti take da wata ƙaramar yarinya? Kawai kai min bayani sosai." Shiru yayi ya kasa furta sunan nata, da ƙyar ya iya buɗe bakin shi ya ce, "Batul." "Oh, dama wai Batul kake nufi? Ka dakata mana, kar dai ka ce baka san zancen aure na ba." Da mamaki Abu Turab ya kalle shi ya ce, "Ka yi aure ne?" Kai ya girgiza ya ce, "No, ban yi ba, amma nan da sati 2 za a yi." Kan Abu Turab ne ya ɗaure ya ce, "Yaushe Masa zai yi aure har bai sani ba, kuma wa zai aura in ba Batul ba?" Ya ce, "Eh, ba Batul ba ce, tunda har su Amma suka ce ya aure ta." Da sauri ya juya ya dubi Masan da ya zuba mishi ido ganin yadda yake abu kamar ba shi ba ya ce, "Ka gaya min wace ce za ka aura in ba Batul ba, kuma ya aka yi hakan? Aka ce min san ba ka ce min son ta kake yi ba?" Murmushi Masa yayi ya ce, "To kai duk me ya kawo zancen nan? Kai da ka ce me zan yi da yarinya ta yi ƙarama, shi ya sa na rabu da ita." Kai Abu Turab ya girgiza ya ce, "Mu ajiye wasa a gefe, ba wasa nake ba. Masa, me yasa ka rabu da ita, kuma wa za ka aura yanzu?" Masa ya ce, "Rahama wane zan aura, 'yar gidan Sultan. Batul tun lokacin da ta nuna ba ta so na shi ya sa ma ban kai abun wajen su Amma ba, but na so in aure ta saboda tana burge ni." Wani tsaki Abu Turab ya ja ya ce, "Da Allah dakata." Gaba ɗaya ran shi ya ɓaci, sai da ya ɗan nutsu tukunna ya ce, "Mustapha, ni ina cikin matsala ne kuma babu mai iya fidda ni sai kai. Ka san auren nan da na yi shekara kenan, kuma su Amma suna ganin shi ne ya hana ni zuwa inda suke. Sannan kuma ni ina son Ajidde. Bana da yin ra'ayin mata biyu, ba zan iya ba. Ɗazu su Amma suka tare ni da zancen sai na ƙara aure da na ce su yi haƙuri, amma ganin ransu ya ɓaci ya sa na ce na yadda.
To shi ne da na tambaye su a suke son su aura mun, don ni ba ni da wata wacce nake so, suka ce min wai Batul. Yadda ya kira sunan nata kamar ba daga bakin shi sunan ya fito ba, ya maza ya ɗauke idon shi daga kan Masa. Dariya Masa ya sa har da ƙyaƙyatawa yana kwanta a kan kujera, sai da ya gaji don kanshi ya gama dariyar tukunna ya miƙe ya zauna. Abu Turab ko kallon shi bai yi ba har ya gama dariyar shi, sai da ya shiru tukunna ya ce mishi, ka mai da ni ɗan iska ma ko? In yi maka serious magana shine kake dariya. Ya ƙara tamke fuska ya tashi zai bar ɗakin, da sauri Masa ya sha gaban shi ya ce, no, ba za mu yi haka da kai ba. Mu koma ka faɗa min ta yaya yanzu zan taimake ka. Gaba ɗaya zancen ne ya zo min a bazata. Kaga kuma tunda ba zan yi kuka ba ai sai na yi dariya ko? Ya faɗa yana ƙara murmushi. Wani siririn tsaki ya ja ya koma ya zauna a kan kujerar da ya tashi. Sai da dukkaninsu su biyun suka zauna Masa ya ce, ina jin ka, me kake so in yi maka? Shiru ya kasa magana don bai sanya masa zai ɗauki zancen ba, bare ma ya ce auren shi nan da sati 2. Iska ya hura daga bakin shi sannan ya ce, ina so ka je ka ce wa su amma kai ne kake son Batul, za ka aure ta. A razana ya juyo jin abin da ya faɗa. Ya ce, lafiyar ka ƙalau kuwa? Duk yadda aka yi a jidde har ƙwaƙwalwarka ma ta taɓa. To in na ce musu ina son ta sai in yi yaya da ita bayan ina da mata? Kai ya girgiza ya ce mishi, ai dama kana son ta kuma ka sha faɗa min ba za ka zauna da mata ɗaya ba. Kaga shi kenan sai ka zama yarima kenan, kaga za a ƙara wata. Kaga koyaushe ne bayan an yi bikin naka sai a zo a ɗaura kai da ita. Kai ya girgiza ya ce, gaskiya wannan ba zai taɓa faruwa ba, ba zan je in yi abin da ban shirya yin shi ba. Kuma ai Batul ɗin nan ma fa da nake faɗa maka ta ce da bakinta ta ce mani ba ta so na. Kaga kenan ba yadda za a yi na auri yarinyar da ba ta so na. Kai shi ma ɗin ya girgiza ya ce, Musti, gaskiya baka fahimci me nake nufi ba ne gaba ɗaya. Katse shi Masa ya ce, gaskiya ni ba zan ci gaba da wannan magana ba. Kai me yasa ba za ka auri Batul ɗin ba? Ai na ga kyakkyawa ce kuma tana da addini. Me kuma za ka nema bayan wannan? Menene aibin Batul? Ni wallahi da za ta so ni zan aure ta, but ta riga ta ce min ba ta so na. Kuma gaskiya ni ba zan iya rayuwa da wanda ya ce baya so na ba. Shi yasa ba zan taɓa neman aurenta ba. Kuma tun da har su amma ne suka nema maka aurenta, na san to fa ba wani abu da zai biyo baya. Kuma tabbas akwai abin da suka gani a tare da ita shi yasa suka haɗa ku. Ni na san ba yadda za a haɗa wannan ba da dalili ba. Batul ai kaga 'yar uwarka ce. Kuma ka fi kowa sanin asalinta. Kanshi ya sauke ƙasa ya rasa me za a yi ya fahimtar da Masa akan ba zai iya auren yarinyar nan ba. Ya fi minti 1 kafin ya dafe kanshi. Hannun shi tukunna ya ɗago a fusace har idon shi ya canza launi ya ce, na faɗa maka ba zan iya aurenta ba. Sai kuma ya sassauta murya jin ihun da ya ce, Mustapha, ni ba zan iya aurenta ba gaskiya. Ko da na kwana ɗaya ne, bare kuma har in aure ta mu zauna da ita zama har abada. Gaskiya ni ba zan iya wannan ba, zai shafi rayuwata. Ya ƙarashe magana yana mai sauke idon shi daga kallon Masa. Ajiyar zuciya Masa ya dafa kafaɗa Abu ya ce, oke to ka kwantar da hankalinka. Ka san me za a yi yanzu? Ka kwantar da hankalinka, addu'a kawai za ka yi a kan lamarin nan. Za mu yi magana daga baya, kuma kada ka nuna su Umma ba ka so da ransu zai ɓaci. Shi ma abin ajiyar zuciya ya yi. Ya dafa hannun Masa da ke kafaɗan shi ya ce, insha Allahu zan yi. Daga haka suka canza zancen da suka shiga wani na wajen aiki da bayan rabuwa. Duk da Abu Turab san hankalin shi baya cikin jikin shi. Bayan Batul ta dawo daga makaranta, gida ta dawo kamar yadda anti ta ce mata. Da sallama ta shigo ta ga babu kowa a falo. Kicin ta shiga ta ga anti da su Esther suna ta aiki. Ƙarasawa ta yi ta gaida anti ta yi wa sauran sannu da aiki. Duk su ma suka yi mata sannu da dawowa, jikinta ne ya sanyi ganin yanayin da anti ta amsa mata gaisuwan. Hawaye ne ya fara taruwa a idonta don ita a tunaninta tun maganar ɗazu da safen nan ne yake ɓata wa anti rai. Maza ta yi ta fita daga cikin kicin ɗin don ta san kuka za ta fara, gashi akwai masu aikinsu a gun. An jima za ta je har ɗaki ta sake ba ta haƙuri a kan maganar, duk da dai bata san me ya faru ba, me ya kawo kuma zancen auren ba. Sama ta wara bayan ta fito daga kicin ɗin. Hanyar aiki.
Hanyar ɗakin ƙannenta ta bi ta buɗe ƙofar ta yi ta shiga, ta ga dukkaninsu shirin Islamiyya suke yi, wasu na saka yunifom wasu kuma sun gama. Shiga ta ta samu waje ta zauna daga ɗaya daga cikin gadajen da ke ɗakin, ita da kanta bata san me ya shigo da ita ba. Khalil ya ce, "Ya Batul, wannan takwarar taki ta zo." Ya faɗa yana ɓata rai. Mus'ab ne ya yi maza ya karɓe magana tare da zumburo baki ya ce ya yi tsaki. "Ni Allah kuma ba na son zuwanta ko kaɗan." A rarashi Batul ta yi ta ce, "Ba na son rashin hankali. Mamar baba ce fa kuke ce mata haka, kuke cewa kuma ba kwa son zuwanta. Ita da gidan ɗanta." Ahmad da ke fesa turare ne ya ce, "Eh mana, ai gaskiya suka faɗa, abu duk da ta zo sai ta sa ran anti ya ɓaci, ni ba na ganin amfanin zuwan nata, gara ma mu riƙa zuwa wajen nata mu ta daina zuwan mana gida. Ni da ta ce ba ta son Abuja ma da zan fi kowa da jin daɗin hakan, kuma fa kamar sunanki na ji tana kira. Tana ta faɗa, ai anti ce ta ce mu hau sama, shi yasa ban ji me suke faɗa ba." Tsawa Batul ta yi musu ta ce, "Ba fa na son iskanci, waye ya ce muku ita take ɓata anti rai, wato dukkaninku gulma kuka koya ko?" Sa'id da dama tun can shi bai yi magana ba ya ce musu, "Ku shirya mu tafi don Allah, muna za mu yi latti." Ya ɗauki wayar shi a kan miro ɗinsu, ya saka a aljihu ya fita. Su Yusra ne suka shigo ɗakin, su ma sun gama shiryawa suka ce, "Ya Ahmad, mun gama shiryawa fa. In ji anti mu kira ka kawai mu tafi kar mu yi latti." Dukkaninsu fita suka yi daga ɗakin bayan sun gama shiryawa suka yi mata sai sun dawo. Jiki a sanyaye ta ce, "Okay, sai kun dawo, ku yi karatu sosai kun ji ko? In kun dawo zan ba ku chocolate," ta faɗa wa su Mahir da ‘yar dariya amma ta yaƙi. Suna fita ta tashi ita ma ta bi bayansu ta hanyar ɗakinta. Ta san za ta tarar da kakarta da ƙannenta ke cewa ta zo, ta san duk gaskiya suke faɗi. Duk yadda aka yi ma ita ce ta sa ran anti ya ɓaci, ba ta san me ta sa ba ta son ta ba. Tunda ta san ta, ta san kakarta ba ta taɓa son antinta ba. Duk kyautatawar da anti ke yi mata ita ba ta gani. Anti ta sha yi wa yayya abin kirki tun suna Maiduguri har da suka dawo Abuja, amma ba ta sanin an yi mata. Ita ko da yaushe zuwan nata baya burge ta. Ɗakin ne ya sa ta kawar da tunanin da take yi ta murɗe ƙofar ɗakin kawai. Da sallama ta shiga ɗakin ta ga bata nan, amma akwatinta da jakar kayanta suna daga gefe, sai gilas ɗinta da ke ajiye a kan miro. Zama tai tana jiranta, ta ga alama toilet ta shiga. Tana nan zaune ta fito tana goge ruwa a hannunta da ɗan ƙaramin napkin. Da gudu Batul ta je ta rungume ta ta faɗi. "Yayye sannu da zuwa, yayye kullum ke baki cewa za ki zo sai dai kawai a ganki kin faɗo wa mutane gida." Sai da ta janye ta daga jikinta tukunna ta ce, "Ku bari ranar da na tashi zuwa gidajenku sai in sanar da ku, amma yanzu ai ba a nan ba gidan ɗana na zo, babu izinin wanda zan jira kun ji?" Dariya Batul ta sa ta ce, "Duk me yayi zafi haka yayya? Namun ma ai in kin tashi za ki iya zuwa kai tsaye ba sai kin nemi izinin kowa ba." Ta ƙara shi magana tana kallon yayya da ta ƙura mata ido tana ta kallon ta. Kai ta ɗaga tare da girarta ta ɗaya ta ce, "Yanzu kuma menene kika zuba min ido kina ta kallo na haka? Kin san ai ko a yarintarki baki kai ni kyau ba, sai ma dai rashin tsayi da kika kasa na biyo ki." Tsaki ta ja ta ce, "Wa ya ce miki kina da kyau da har zan tsaya ina kallon ki? Ja'ira, ni wannan ramar da kike yi ma da baƙin nan da kike yi na kasa gane ko na menene. Wannan jaraba ta makaranta da ba ta ƙarewa, gashi duk ya lalata ki." Rai Batul ta haɗe ta ce, "Kin fara ko? Ni kin gama ɗaki na zan koma." Sanin da Batul ta yi sarai akan maganar da za su shiga nan ne ya sa ta cewa za ta bar mata wajen. Cikin ɗaga murya ta ce, "In kin tafi kar ki sake ki dawo min da fuskar nan taki kamar ta uwarki. Babu komai sai hanci da gashi da kika kwaso duk ta Ta bi ta ɓata ku, in ba Hausa ba babu abin da kuka iya, ana yi muku Kanuri sai kuna maida mutum da yaren Hausa. Ai ina nan ina jiran dawowar baban naku, in shi ya koya muku duk zan ji. Tana gama faɗa har da kalmashe ƙafa ƙafa. Dariya abin ya ba wa Batul, ta girgiza kai ta fita. Ɗakinta ta koma ta je ta wanka, ta saka gown ɗinta mara nauyi, ta fito kicin don ta taya su anti aiki. Ƙarfe 5:30 suka gama aikin da za su yi suka jera a dining. Ƙarfe 6 su Ahmad suka dawo daga Islamiyya, lokacin baba ma ya dawo, a tare suka shigo. Sai da kowa ya sallah tukunna suka sauko cin abinci. Anti ce ta ce wa Batul ta je ta sauko da yayye su yi dinner. Ba ɓata lokaci ta haura sama ta sauko a tare. Kofin ruwan da baba ya ɗauka zai sha ya maida ganin yayi yana saukowa daga bene. Da mamakin ganin ta ya miƙe ya isa inda take ya riƙo hannunta suka iso dining ɗin. Sai da ta zauna tukunna ya fara gaida ta ya ce, "Ya baki ce min kina zuwa ba? Kuma jiya sai da muka yi waya da ke fa." Yaran ta duba sannan ta ce, "To garin naku wani nisa ne da shi da har sai na ce zan zo ko sai na nemi izini kafin in zo gidanka?" Da sauri ya ce, "A'a wallahi ba haka ba ne yayye, na yi mamaki ne kawai." Ta ɗan taɓa baki ta ce, "A jiyan bayan mun gama magana da kai ne ka sanar da ni abin da ke faruwa, na ga kara kawai in zo a yi ta ta ƙare. Na sa Hamza ya yi min booking ɗin jirgi na taho yau kawai." Duk abin nan anti ba ta ɗago ta kalle su ba, sai dai da ta ji yana cewa baba ya sanar da ita abin da ake ciki tukunna, ta ɗago ta kalli baba. Ci gaba da serving ɗin abincin ta ganin ya ƙi kallo direction ɗin da take, jikinta a sanyaye. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin nan. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku salam, mu kwana lafiya.